Siyo wannan din ma na kawo shi ma sai kin ci.
Me ka bar mana?
To.
Na ce me ka bar mana wanda za mu dafa mu ci? Haba mai gida, ka ji tsoron Allah fa.
Ragowan tuwon jiya ya kika yi da shi yau? Kina nufin tun jiyan aka cinye?
To kai yanzu ya kamata ka ci ragowar tuwon.
Eh? Wallahi ba zan ci ba.
Za ka ci ba?
Eh.
Ba za ka ci ba.
Ba zan ci ba. Shafa. Shafa.
Eh.
Minerals ɗin nan ₦100 ki bani abu.
Ba zan bayar ba.
Za mu samu matsala.
Ai matsala tun da mun saba samu a cikin gidan nan. In dai matsala ce kullum a cikin ta muke. Ka ci abinci ni kuma na ɗaule mu. Da Allah ya bani sa'a ma sai na daka ma maka wawa.
In sha wahala in fita in je nema tun safe in dawo yanzu sannan in zo ina cin abincin ki ƙwace. Za mu samu matsala ne.
Matsala tun yaushe kuma? Ai sai dai ka hada da ruwan rijiyan can. Amma ba dai wannan lemu na gaya maka da na daka maka wawa.
Ni in sha ruwan rijiya?
Ka sha. Ka gan shi kwalelanka. Ka hada ta da ruwa. Eh, a hada ta da ruwa. Ka ganta ba zan bayar ba.
Ai wallahi tallahi ba ni ba ki. Mara mutunci. Abincin nan ko wallahi ba za ki ci shi.
Mama?
Na'am.
Ina son Jamilu na.
Ai Jamilu kawai ajiye kaddara a ranki kawai kamar an yi an gama.
Allah momi.
In Allah ya yarda.
Kai na ji daɗi wallahi.
Ke kuwa kin ji kunya. Ki rasa wanda zaki dinga bi sai saurayin yar uwarki, maimakon ke da zaki gabata da shi ma ki ɗauka ki bata. Amma nata kike bibiya. Girma ko ya faɗi, an faɗi ba nauyi.
Me kike kuma? Ai ko in gaya miki duk ran da na ƙara ganin ki da Jamilu na sai na ƙasa ƙasa da ke, munafuka mayya mai sinacin ɗin sauro.
Ke ko kunya ma baki ji ba in uwarki tana gaya miki irin wannan.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Sannu da dawowa baba.
Sannun ku dai. Yawwa. Yawwa.
Sannu.
Ka dawo?
Na dawo.
Allah zuwa.
Ah, Jummai.
Na?
Wallahi ki ji tsoron Allah.
Me ya faru?
Ta yaya kowane lokaci ya shigo gidan nan sai dai samu Sumayya tana wanke-wanke, ita ce shara, ita ce wani lokaci har girki ita take samu take. Amma ita wannan yarinyar Mariya ba ta komai sai zama kawai. Ta zama yan lele a gurinki.
Ai ni kullum a cikin tsoron Allah nake. To ai ni taimakonta nake albishirinka.
Kamar yaya?
A to in ba koya mata aiki ba nan gaba idan ta girma me za a zagi, me za a ce? Ai sai a zage ni. Ai lallai na ga alama. Yanzu kai bambancin da kake nunawa tun mahaifiyarta na da rai shine ka sake dawo da shi? Dama ka saba nuna bambanci ai.
Ai ni ba wani bambancin da na nuna a lokacin da mahaifiyarta ke da rai. Duk kowace wanda take zaune da ni tana zauna da halinta ne. Halin da kike yi shi nake binki da shi. Ba wata wanda ke zalunta.
To ni ban da hali kenan.
To ke kika faɗa yanzu ai. Ai ta nuna haka.
Ni ban da hali kenan.
Ai ta nuna haka. Wallahi ta nuna haka.
Au,
Amma yanzu ji da ke man magana gatse gatse haka kamar ba mijinki ba. Eh?
To ai inda ka dora ni nan turban da ka dora ni nan na dora na tashi akai shine na ci gaba da shi. Haka ka dora ni akai.
To yanzu ita wannan baiwan Allah idan ran da kika faɗi ke kika mutu kika ga ana aka zo ana zaluntar ta zaki ji daɗi yayi kyau.
Ai fatan mutuwa ma kake mun?
A to ai
Kana mun fatan mutuwa ne so kake ka kashe ni?
Ina son faɗa miki.
So kake ka kashe ni?
So nake in faɗa miki. Duk wani wanda ya cuci maraya Allah na hushi da shi. Allah na hushi da shi, na ga miki wannan magana.
Ka haɗa har da kanka a ciki, kai kanka Allah yana fushi da kai saboda ni kaina mareniya ce aka baka riko amma kuma ka cuce ni.
To amma na riƙe wallahi na riƙe kuɗi ni kar ki sa ni wani magana wanda yake Allah ni ban mashi laifi ba ki zo ki dora wani laifi.
Wallahi ka roƙe ni Wallahi ka roƙe ni gafara. Wallahi ka roƙe ni gafara tunda ni da uwarta ka Wallahi ka nuna Wallahi ka Wallahi ka ji
Ba wani laifi zan ki na wallahi ba bambanci. Ba ni dai na gaya miki. Wake kina in ji tsoron Allah, in ji tsoron Allah ko ke ji tsoron Allah.
Ka ji tsoron Allah.
Na ki ga zahiri, na ki zahiri ni mene ne?
Hukunci ni da kai saboda turban da ka dora ni akai a ita na tashi. Kuma kai ne jigo, kuma kai ne shugaba, kuma kai ne akan wannan al'amari. Saboda haka ina mai tabbatar maka Allah ba zai baka ba.
To ni dai na gaya miki.
Allah ba zai
Allah ba zai bar ni ba ko kuma Allah ba zai bar ki ba. Ni dai na gaya miki. Ba wani alaki tsakanina da ke.
A wallahi akwai alhaki na akan ka. Allah akwai alhaki na akan ka saboda ni kai na mareniya ce aka baka. Kuma baka duba ni da kyau ba. Ka zo ka haddace wannan abu a ciki. Sannan yanzu ka zo kana min wani magana. In baki daina kallo sai na kwala miki takalman nan. Munafuka kawai. Kin je na magana kin wani tsutsuro ido. Ai ba za ki sauri ki gama wanke wanke ki tashi ki ba mutane guri ba.
Amma fa kin ga inda rana ya fito, wallahi na so in makara.
Wallahi ka bar ganin mun fito muna wasa muna dariyan nan. Idan har ka dawo yau babu atamfan nan, za a ji mu da ni da kai.
Haba, haba ke ko maganan da mun riga mun gama shi a cikin ɗaki. Kuma kin rako ni kin zo bakin hanya kina ƙara maimaitawa. To in dai wannan ne, ki kwantar da hankalinki, insha Allah yau ɗin nan ba maganan mantuwa. Da zarar na dawo da atamfanki zaki ganki.
Ba, baka gama ta kaninka ba ne? Ta ɗaura wannan, ta cire wannan, ta sa wannan. Ka ga wani uban shadda da ta saka? Kamfala mai shegen kyau? Ka gan shi ne kuwa?
Da Allah manta da wannan. Kawai tana so ta ringa gasa da ke ne, kuma kin fita komai, ke riga kin sani. Ina ma so in tabbatar miki da cewa in na tashi dawowa yau ba ma guda ɗaya zan zo miki da shi ba. Atamfofi. Sai dai fa kin san menene? Idan aka ce Malam Shehu ana nufin gidan talaka kenan. Kin kaji talaka.
Ah, Allah ya raba mu da talauci. Allah ya tsare.
An ce Karima ta gidan Malam Shehu, to kin ga Malam Shehu ai talaka.
Allah ya dawo da kai lafiya.
Malama Humaira kenan. Malama Humaira ikon Allah.
Ni wallahi tun da nake ban taɓa ganin mara zuciya, mara zuciya wanda zuciyar shi kaman kare ya ɗauka irin ka ba. Na ce ba na son ka, ba na son ka, ba na son ka, dole ne? Ana soyayyan dole? Baka cikin raina. Wallahi ka ci darajar mahaifina.
Humaira, ki taimaka min dan manzon Allah. Wallahi ko kwanciya ne ba abin da nake mafarki in mafarkin ki. In waigawa ne, in tashi ne, in juyawa ne, ko da yaushe. Sakon in ya buga a zuciyata wallahi ke yake nuna min. Duk bugawan da zuciyata yi hoton ki kawai ke nuna min, ina gani na min wani yawo. Humaira, ki taimake ni dan Allah.
Gaibu, wallahi darajar mahaifina kawai kake ci. Da ko inuwata ba za ka gani ba.
Haba Humaira. Humaira, yanzu ya zan yi saboda Allah da Annabi? Haba Sumaira. Haba. Ki taimake ni dan Allah da Annabi.
Ni fa kunnuwa na sun gaji da jin wannan sumbatun naka. Ka faɗi min abin da za ka faɗi min, akwai abin da zan yi a ciki.
Humaira, ko akwai abin da yake damun ki ne saboda Allah? Na zauce haka da sunansa duk inda ne tunani na komai ke ne. Sai wani ɗan daba kawai gashi na bai da alƙibla ma gabaki ɗaya tsinanne wanda yake ba wani moriya da za ku ci tare, ni za ki alfahari da ni. Kuma mahaifinki ma zai alfahari da ni.
To wai ni kaɗai ce mace? Dan Allah dan Annabi, ni kaɗai ce mace? Ka je ka neman mata ga su nan burji kaman jamfa a Jos?
Ai ni Humaira duk wa'yancan ba mata bace, ni ke ce mace. Dan wa'yancan ni ba na ganin su, ke kullum ido na yake gani. In na farka ke nake gani, in na tashi ke nake gani, in na juya haka in
Duniyar so canza mu je.
Gaskiya waƙar ta yi daɗi, kamar kar ka daina rera ta.
Na sha faɗa miki cewa murmushinki na ɗaya daga cikin abubuwan da ke sanya duniyata na ji ta zama waje mafi kyau a gare ni.
Ina fatan wannan soyayyar tamu ta ɗaure har zuwa ranar da za mu bar duniya.
Karatun dai zai iya jira, amma ba zan iya jiran wani lokaci don na gaya maki abin da zuciyata take ciki ba.
Ke ce farin cikina, ke ce hasken rayuwata.
Kalamanka sukan sa in ji kamar na fi kowace mace sa'a a duniyar nan, Ishaq.
Samun karamci a gurina ba wai alfarma ba ne. Ki sani, karrama ki da mutunta ki sai inda ƙarfina ya ƙare.
Akan so ne.
Tun lokacin da na shigo makarantar nan ka zamo tauraron da ke haskaka min duniyata.
Saboda soyayyarki ta zama kamar iskar da nake shaƙa, ba zan iya rayuwa idan babu ita ba. Soyayyarki ta riga ta mamaye kowane shashi na jikina. A duk lokacin da na yi tunanin wani zai iya zuwa ya raba mu, sai in ji wani abu na tokare min numfashina.
Ba na son irin waɗannan maganganun suna fitowa daga bakinka, domin ba abin da zai raba ni da kai ko da ko mutuwa ce.
Cikin jikina akwai rauni.
Dan Allah ka mun wani taimako.
Ki faɗi buƙatunki ko menene.
Dan Allah ka taimaka ka cire ni a rayuwarka. Ka daina zuwa inda nake domin bana son ka, bana son ganin fuskarka, bana son jin muryarka, bana son duk wani abu da ya shafe ka.
Ba zan taɓa iya rabuwa da ke ba, ko da za ki ringa sa wuƙa kina riɗan nama na. Yake nuna kaman baki san abin da kika aikata wa zuciyata ba. Yake nuna kaman ba ke ce kika shiga rayuwata kike ƙoƙarin tarwatsa ta ba. Ta yaya ka san ta ne?
Yauwa, tambaye shi da dan Allah ka bani guri in wuce saboda ni ban da lokacin sauraron wannan haukar taka.
Yau kuma ni kike kira da mahaukaci mara hankali?
Eh mana.
Na.
Na ga wasiƙan da kika rubuta min, kuma na yi matuƙar farin ciki a sa'in da na karanta.
Wata wasiƙa kuma? Da alama kana da matsala a ƙwaƙwalwarka. Ta yaya za ka bani farar fifar da babu komai ka ce ni na rubuta maka wasiƙar soyayya a ciki?
Baka ga abin da ta aikata ma ba ne? Ka bar ni na sa ta yi da na sanin zuwan ta duniya.
Ta yi da na sanin zuwan ta duniya, ni kuma da na sa ka yi da na sanin sani na a rayuwarka.
Kai, ni kake gaya ma wannan magana akan wannan matsiya?
Ka soma, ka fara, ka soma zaginta.
Lallai akan soyayya idanunka sun rufe, hankalinka ya gushe. Akan soyayyar wacce ko san ka ba ta yi, amma kana ƙoƙarin wulaƙanta abokinka tun na yarinta. Ba komai, na gode, ga ka ga masoyiyarka nan.
Na tabbata in dai har ina raye zuciyata tana bugawa. Na tabbata ba zan taɓa iya daina son ki ba, ba zan taɓa iya mantawa da ke ba. Allah, ki taimaka ki yi modara na kawai. Idan na mutu ta sanadiyyar zuciyata za ta samu salama. Ki sani, raina fansa ne a gare ki.